Mu diba na tsanaki yadda gwamnatin Nijar take kankaro makanta mutunci a duk wurin da ta kai ziyara. Nan shine yadda mahukuntan ƙasar Libya a Tripoli suka tarbi Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zein a wata ziyara aiki ta musamman da ya kai Tripoli a ranar yau 15 ga watan 6 shekarar 2025 da maraice. Ziyara ce ta musamman wadda Firaministan ya kawo domin diba batutuwa wanda suka shafi bakin haure da kuma alaƙar ƙasashen guda biyu. Tarbe ne wanda aka shirya shi na musamman wanda baya da bambanci da tarban da ake ma shugaban ƙasa idan ya je wata ƙasa, shi kuma firaminista ne ba shugaban ƙasa ba. Duk da cewa ƙasashen guda biyu suna da bambancin ra'ayi da bambance-bambancen diplomasiya, amma kasantuwar ƙasar Nijar tana da matuƙar muhimmanci. Hukumomi na ƙasar sun kare ma kansu mutunci, suna ci gaba da baza capacity a mabambantan ƙasashe. A nan shine yanda hukumomi na ƙasar ta Libya suka tarbi shugaban gwamnatin na CNSP a ranar yau. Wannan shine babban abin da ya ƙayatar da al'umma, yanda firaministan ya samu tarbe na musamman wanda ba kasafai aka cika ma wasu daga cikin firaministoci na ƙasashen Afirka ba a ƙasar Libya, musamman ma a wannan lokaci. Ya samu tarbe na musamman daga takwaran shi Hamid, firaministan ƙasar na Libya, musamman ma masu jagoranci a kudancin ƙasar. Baya da haka, ya samu rakiya ta musamman daga wasu makarrabai na gwamnatin ƙasar. Haka zalika, su kansu hukumomi na ƙasar ta Libya sun wuto kwansu da kwarkwatarsu inda suka tarbe shi cikin yanayi na girma da karramawa. Bayan da aka saurari taken tutocin ƙasashen guda biyu domin girmamawa da bayyana su a matsayin ƙasashe wanda suke da alaƙa ta kud da kud bayan da makotaka da suke da ita. An yi bushe-bushe da kaɗe-kaɗe a duk wani yanayi ko matakai da ake bi na lokacin da wasu shugabanni suke kawo ziyara ƙasashe domin nuna girmamawa ga tutocin ƙasashen guda biyu. An ɗauki 'yan mintuna, wato kimanin minti 2, da ana sauraron taken ƙasashen guda biyu kamar yadda aka bayyana a wasu faifayen bidiyoyi a hukumance wanda wasu shafuka suka bayyana. A yau, babban birnin ƙasar Libya Tripoli ya ƙayatu da tutocin ƙasashe guda biyu, wato Niger da na Libya, a wurare daban-daban, musamman wuraren da suke da alaƙa da gwamnati ko inda firaministan zai kai ziyara ta aiki. An ƙayatar da shi ƙwarai da gaske da wannan tutocin. Kafin ka ce kwabo, shugabannin da irin tarbe na musamman da aka tsara mishi bayan kammala kaɗe-kaɗe da kuma bushe-bushe na girmama ƙasa ko kuma wanda ake bisa al'ada a duk lokacin da shugaban ƙasa ya kawo shugabanni sai ka kawo ziyara wasu wurare. An saurari wannan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe cikin yanayi na ƙayatarwa. Wato ba shakka sunan da 'yan ƙasa suka yi ma shugaban gwamnatin Nijar, wato Dogo Baban Yara, shugaban gwamnati mai girma mai daraja Ali Lamin Muhammad Zain, wato Dogo Shayabo da kirari. Wannan suna ya gamsar da shi. Wato duk inda ya kai ziyara ko duk wasu wurare da ya da zango, sai ya nuna ƙwarewar shi da kuma yanayi na mutuntaka da yake da ita wadda ya same ta tun lokacin da ya riƙi wasu manyan mukamai a shekarun da suka gabata a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Baba Tanja. Idan muka fita daga batu na yadda aka tarbi firaministan, za mu zo kai tsaye gadan-gadan akan abin da ya kawo shi wannan ƙasa. Kamar yadda muka bayyana muku a bidiyoyinmu da dama wanda suka gabata a tashar mata Zandar TV Pentcat. Wannan ziyara an kawo ta ne kai tsaye akan bakin da ake kamawa ko 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Libi domin lalabo hanyoyin da za a samu maslaha wajen zama ko rayuwar al'ummar ƙasar Nijar a ƙasar Libi. Wannan shine makasudin ziyara, duk wani abu wanda aka tattauna to ya ci albarkacin wannan ne. Kasantuwar 'yan ƙasar suna fuskantar ƙalubale daban-daban a matakin ƙarshe. Hakan ya sanya shugaban gwamnatin ya ɗarma ɗamara domin zauwa ƙasar ta Libi ba don komai ba domin a zamna da hukumomi na ƙasar, wanda wannan shine zai ba da dama a saurari batutuwan da ya kamata a cimma tsakanin ƙasashen guda biyu. Ko da ba daina kama al'ummar ƙasar ba a ƙasar ta Libi, to akwai yiwuwar za a samu dama ta musamman wadda za ta bayar da, wato wadda za a yi amfani da ita domin ci gaba da kwasar 'yan ƙasar ta Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar ta Libya ta hanyar, wato ta hanyar jagoranci na shugabanni. A misali dai, kowa ya ga yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar suke kokawa akan rihe iyakoki da aka yi, wanda hakan ya jaza ɗimbin al'umma wanda suke shirye da su tafi gida, amma kasantuwar iyaka a rihe take suke fuskantar ƙalubale da tsadar kuɗaɗen mota ko kuma abin hawa. Ana kyautata zaton wannan ziyara za ta ba da dama na a samu hanyar da za a bi, ko da kuwa ba a buɗe iyakokin gabaki ɗaya ba, za a ringa ba direbobin da za su ringa kwasan mutane damar fita daga cikin ƙasar a hukumance ba tare da fuskantar tasgaro ba. Idan muka dawo batunmu na yanda aka yi tarba, shi kan shi firaminista na ƙasar ta Libi an gabatar da shi ga tawagar da ta kawo ziyara kai tsaye, kamar ministan harkokin waje, wato kakakin gwamnatin ƙasar Bakare, wato General Ibro, da dai sauran wasu mahukunta ko ma'aikata na ambasad na ƙasar ta Nijar wanda suke aiki a ƙasar ta Libi.
Tarbe ne na musamman wanda aka ƙayatar da shi kuma aka shirya shi ta hanyar da ya dace. Idan muka dawo batun mu kuma na abubuwan da 'yan ƙasar suke buƙatar su ga an cimma a wannan ziyara ta Firaminista a ƙasar ta Libya, sun haɗa da a daina musguna ma 'yan ƙasar, kuma a ringa mutunta ƙa'idoji da dokoki, musamman ma na takardun da 'yan ƙasar suke mallaka domin ba su dama ko kuma rage musu matsin lamba daga wajen jami'ai. A misali, duk wanda ya riga ya mallaki takarda ta fasfor da visa, yana da kyau a mutunta shi, a kare shi, kuma ya zamanto abin wato girmamawa ko darjantawa ga hukumomi, musamman jami'an tsaron da suke kama mutane. Domin so da yawa wasu suna kawo mana ƙorafe-ƙorafe akan cewa ko da ka mallaki wasu takardun, jami'an da suke kama mutane ba su mutunta wannan takardun, suna amfani da damar wannan domin su musguna maka, ko da kuwa ba su kama ka ba suna wulaƙanta ka. Wannan ya sanya ake ganin yana da kyau wannan ziyara ta diba wannan batu ko ta sanya duk yadda za a yi domin a ga an kawo ƙarshen wannan batu. Bayan da suka je sun zamna zama na 'yan mintuna ko kuma wasu zama na wato wani ɗan lokaci wanda jagororin suka zamna domin zantawa ko kuma yi ma juna sanar da zuwa ko barka da zuwa a wannan ziyara ta musamman. Wannan kuma ya tabbatar da cewa duk abubuwan da ake fatan cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu, ana kyautata zaton cikin sauƙi za a iya cin mishi a wannan ziyara ta kwana ɗaya da firaminista ko ta awa 24 da ya kawo Tripoli. Baya da haka kuma, 'yan Nijar suna tura wato buƙatar su kan hukumomi na ƙasar su gaugauta ko su yi maza-maza su cimma matsaya akan wanda suke tsare a gidaje na ajiyar mutane wanda suke cikin ƙasar, da a gaugauta fitar da su cikin ƙasar ko da ba a samu damar sakin su ba suka koma wajajensu na aiki, domin zaman su a tsare a hannun jami'ai a wannan lokacin babbar kasada ce. Kuma wannan ya tabbata wato kuma wannan yana nuni da akwai wasu ababe wanda za su iya fuskanta idan har ba a cimma wannan matsaya ba ko kuma ba a samu damar fitar da su cikin gaugawa ba, musamman yadda muke fuskantar yanayi na zafi. A taƙaice dai wannan ziyara ce wadda take da alaƙa da baƙin haure ko kuma 'yan ƙasar Nijar mazauna cikin ƙasar Libya wanda suke zaune a matsayin rayuwar cirani. Kuma har zuwa yanzu babu wasu ababe wanda aka bayyana ko kuma abubuwan da aka kai ga cimma a zuwa wannan lokaci, inda ake sa ran za a tattauna a yau da dare ko kuma gobe da safe, wato 16 ga wannan rana da muke ciki. Kuma daga bisani za a bayyana abubuwan da ɓangarorin guda biyu suka cimma a wannan ziyara ta musamman da Firaminista ya kawo. Idan har kana so ka ji abubuwan da aka cimma, in ma abu ne na samar da takardu ko damar zama ba tare da matsala ba ko kwashe 'yan ƙasar wanda suke zaune cikin ƙasar ta Libya ta hanyar jagoranci na hukumomi, to ka kasance ɗaya daga cikin mai bibiyar tashar Zinder TV Benchcat domin bayyana maka cikakkun abubuwan da aka cimma tsakanin ƙasashen guda biyu a duk lokacin da aka bayyana.